Wa alaikum.
Amma alaikum salam. A barkan ku da zuwa.
Jiya mun zo ai baka nan, shine muka kwana da yunwa.
To yanzu me ya kawo ku?
Ah, sai ka yi sarkin Yarabawa, sai ka yi.
Ke da ki sa dole ni, ga ina ni na zama sarki Yorubawa.
Ai duk abin da aka ce Allah, ai ya fi ƙarfin komai.
Abu ne da girma, na ga ka kai ni inda Allah bai kai ni ba.
Ba ka ji Hausawa suna cewa ba? Wai duk fatan alkhairi lamiri ne ba?
To Allah ya sa in zama ni.
To dai Lasisi, ka dai san kai namu ne, ko ka ƙi ko ka so. Yau dai dole ka ba mu bashi.
Ba ku da sana'a, shi sa nake tsoron ba ku bashi.
Aba.
Lasisi, aka ce dare ɗaya Allah kan yi bature, kai ma ka sani ko gobe mu ma mu kuɗin?
Ah.
To babu tebes tunda ba ku da sana'a.
Yau.
Dama na ji daɗin zuwa. Ina so in faɗa muku an kusan aure na.
An za auren ka.
Kana cikin irin wannan halin shine zaka ce zaka yi aure?
Wane irin hali nake? Ina cikin rufin asiri na.
Rufin asiri kana a hakan? Alikafa, a hakan?
Aikin da bai gama ciyar da kai ba shine kuma zaka ce zaka yi amfani da shi kai aure?
Wannan maganganun naku ku bar su, na riga na gama diploma. Tare muka fara wannan sana'ar tawa da kuka raina. Ban da wata matsala yanzu a rayuwata. Har yanzu ya dace kawai in yi aure na.
Allah ya kiyaye. To mu dai abin da ya kawo mu shine ba mu da abinci.
Ni ka ɗan taimaka mana da abin da kake taimaka mana dama da shi.
Mun gode.
Mun gode.
Wa alaikum salam. Ya makaranta?
Hajiya, tun rabuwar mu daga makaranta ba.
To ai ku ne ba ku da zumunci. To yanzu a ina kuke aiki?
Ni dai ina aiki a kamfanin inshora.
Ni kuma ina aiki a Revenue na Federal Government.
Ni kuma assistant manager ce ta banki.
Ya kamata mu ringa ziyartar juna, sai ki gaya mana lambar ki.
Ku karɓi lambar waya na a gurin Lasisi sai ku bugo.
Ka san ta idea da ta zo min?
Wallahi.
Mu je mu employment card. Yacce duk yarinyar ko duk wacce muka je wajenta mu miƙa mata wannan employment card ɗin. Tana gani ta san mu masu kuɗi ne.
Ka gane, kuma sai mun fi fafa wallahi. A kowa muka samu ɗin dai kawai kawai mu ba ta ne.
Amma kuma ka san da matsala.
Menene?
In muka employment card ɗin nan, wani address za mu sa?
Allah. Wai ba za mu je mu samu wani uban wani mai kuɗin ba? Mu samu adres ɗinsa kawai mu buga.
Oh, za a na gane. Mu tashi mu tafi. Salamu alaikum. Ba ya zama?
Lafiya ƙalau. Amma na ji daɗi idan za ku buɗe akawunt a nan, za ku iya canza mota, za ku iya ginin gidaje da kuma sauransu.
Hajiya, muna so mu buɗe account ɗin nan ne saboda ke, ba don a ba mu wani abu ba.
Amma na ji daɗi. Masinja!
Na'am madam, gani.
Wai ku samu ku zuba a motar ta.
Mun gode. A ce mata mun gode.
A ce mata mun gode. Kai, gaskiya Hajiyar nan ba tana da kirki ba. Wallahi tallahi tana da kirki.
Ai ni na zata ba za ta taɓa yarda da mu ba.
Kuma gashi ta yarda da mu.
Abin mamaki kenan. Wai tukunna. Ɗauko envelope ɗin nan ka buɗe mu ga nawa ne a ciki.
Wai wannan matan me take nufi da mu ne?
Ban gane ba.
Sare na mana hankali.
Ban fahimta, fahimtar da ni.
Nan dai 10,000 ne.
10,000. Ina ganin a ta yarda da maganar da muka gaya mata ba. Inda ta yarda da mu kuma ta yarda da maganar da muka gaya mata, ba za ta ba mu 10,000 ta ce mu je mu sha mai da shi. Kawai cuta ta yi mana, ta cuce mu. To ya za mu yi? Mu tafi, mu yi haƙuri.
Wani lokacin ka ji kana son abokanai, wani lokacin ka ji gaba ɗaya sun fitan ma da kare.
Wallahi. Ma ga irin ina
Amma kuma ga shi wata ran sai mu neme su mu rasa.
Wallahi.
Gaskiya duniya ce. Yau ka yi wannan, gobe ka yi wannan. Tanimu, kai ne a cikin motar nan?
Tanimu, kai ne kai kuɗi haka?
A rayuwa mutum baya cire buri matuƙar yana nema.
Ya samu kuɗin nan. Nan. Ya kai ka samu kuɗin nan. A ka siya mota.
Wannan jakar ko da a ce ya ajiye kuɗi. Taɓɗija.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wannan jaka ta ce na manta ta a nan wurin. Na ɗan fito daga mota na sabgogi na nan, to sai na manta ta gurin. Amma fa ka burge ni. Kaga malam, na gode. Kaga da ana samun irin kwagarin nan da mun ji daɗi. 400,000 ne a cikin jakan nan. Da Allah yaro, ya sunanka?
Tanimu.
Tanimu, na gode, Allah saka da alkhairi. To ni ma zan saka maka, kaji. Samari na jinjina maka bisa wannan hali naka na gari. Zan saka maka ta wannan hali naka mai nagari. Ina zuwa. Zan tura ka da yaro na ya gano min gidanku. Duk da halinka mai kyau ne ya wadatar min. Wannan sunanta Dela, ‘yata ce. Wannan sunan shi Tanimu. Duk shaguna na da kuma sauran ayyukana shi zan ringa ba.
Baba, na gode, Allah saka da alheri.
Bayan haka, ina so in saka mai ta hanya mai kyau.
saboda bisa amanar da ya nuna mini.
Yanzu Alhaji ya mallaka min 'yarsa Dela, sannan ya bani gida da mota.
Alhajin Allah, Allah ya taimake ka wallahi. Allah ya taimake ka.
Alhaji, wallahi yanzu mu kamar maroƙa muke, don kafin mu samu abin da za mu ci, don kafin mu samu abin da za mu ci sai mun yi roƙo.
Ku taso ku zauna. Shi yasa nake faɗa muku ku daina raina ƙaramar sana'a. In ka raina, Allah zai barka a haka.
Alhaji, ka taimake mu. Don yanzu ba mu da abin da muke, ba mu da aikin yi, zaman banza muke.
Salamu alaikum.
Ni ne Fati da Lanta.
Na ba ku katin ɗaurin aure na amma ba ku zo ba.
Da ya haƙuri, duniya ne.
Amma shi kenan. Tun daga amarya ta nan Lantana.
Ai da ban tun kafin mu haɗuwar farko da ku na san ku.
Da Allah ina so ne fa mota ta ne ta yi faci, da Allah ina so ka je ka gyara.
Sannu, kana aiki ba girman kai, amma wasu da su wasu ne sai su dinga aiki da girman kai.
Gaskiya ka burge ni, ga ka saurayi amma ba ka da girman kai. To mene amfanin girman kai ni da ba kowa ba?
Su suka sani. Don girman kai ba shi da kyau.
Gaskiya Lado, wannan hali da kuke yi ba zai haifa muku ɗa mai ido ba.
Ai wa'azin da aka yi mana jiya ya sa mun ajiye makamanmu.
Kuma wa'azin da aka yi mana jiya ya isa ma ya sa mu saduda.
Gaskiya ne hakan.
Lasisi lasisi.
Ai na ji ku kuna keriya kuma kun san keriyan babu kyau.
Yanzu ba maganan ƙarya ne ya kawo mu ba. Maganan bashin da kake bin mu.
Yawa nawa ne?
To yanzu ku ba da ₦100 an yafe muku sauran.
Yanzu a ba mu lemu da kek. Ga kuɗi hannu. Ga shi kuɗin. Ga shi nan.
Yawwa. Yawwa.
Gode.
Yawwa. Lasisi kenan mutumin namu.
Yawa, ku ci daɗin ku.
Yawwa.
Ku ci ku koshi.
Da kuɗi ya shigo hannu. Da daɗi ne?
Da daɗi sai.